A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, insha Allah za mu tattauna akan wata mas'ala da take muhimmiya wacce ta taso, musamman duba da yadda take yaɗuwa a cikin matasa da yadda wasu suka ɗauke shi a matsayin sara saboda ittifaki da aka samu na ranar Idi da kuma ranar Juma'a. Sai ka ji suna cewa ai mu wannan idin babu Juma'a babu azahar. Ai daga filin idi sai gida, ba za mu sake wata sallah ba sai sallar la'asar kuma. Babu shakka wannan magana ce ta makaranta, kamar da masu iya zance suke cewa maganar makaranta ta 'yan makaranta ce. Da wannan nake yin roƙo zuwa ga waɗanda ba su da ahaliya ta su yi magana a cikin matsalar nan, dan Allah su ja bakin su su yi shiru, kada su mai da ita ta zama mas'ala ta fauda da hayaniya da cin mutunci da zagi da cewa wane yayi kaza. A'a, mas'ala ta karatu duk ɗalibi yana da cikakken ‘yanci, yana da cikakkiyar dama lokacin da ya ga ana yaɗa wani abu da yake ganin ya saba da abin da yake na daidai, ya fito da dalilansa, ya yi bayani na ilimi akan cewa wannan mas'ala ba daidai ba ce. Ruwan wanda yake kan ɗaya ra'ayin shi ma lokacin da ya ga an yi magana da take ta saba da abin da yake shine daidai a gurinsa, a bisa tsari da gwadabe na ilimi ya fito ya yi naƙadi, ba wanda ya hana wannan. A yi musayar hujjoji tsakanin ɗalibi da ɗalibi, wannan yana samar da ƙaruwa tsakanin ɗalibai ɗin. Amma idan 'yan hayaniya suka shiga suka lalata abin, sai kaga abin ya zama na hayaniya, ya zama na fauda. Mu gane sha'anin addini da sha'anin karatu ba sha'ani ne na ra'ayi ba ko na ƙungiya. Wane ya fito ce ai mu muna tare da wani, mu muna bayan wani, mu 'yan ƙungiyar wane ne. A'a, ka nemi ina dalili yake ingantacce, ya zama shine abin da za ka riƙe, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ƙirjinka, ya haska maka abin da yake na daidai tsakanin ababen da mutane suka saba a ciki. Ka kalli hujjojin kowanne da abin da kowa ya faɗa, sai ka awa tsakaninsu. Wannan mas'ala, 'yan uwa masu albarka, mas'ala ce da take mai sauƙi sosai. Shin idan ran Juma'a ta haɗu da ranar Idi, shikenan mutum ba zai azahar ba, mutum ba zai la'asar ba, mutum ba zai azahar ba, ba zai Juma'a ba, wannan abin daidai ne? Mas'ala ce, 'yan uwa masu albarka, wacce ta ginu a ƙarƙashin wani asar da aka rawaito shi daga Abdullahi ibn Zubair. Wannan asar na Abdullahi ibn Zubair ya zo ne ta hanya guda biyu. Akwai hanyar Wahab ibn Kaisan, sannan da akwai hanyar Ata ibn Abi Rabah. Mu fara ɗaukan na Wahab ibn Kaisan. Asar ɗin Wahab ibn Kaisan ya zo a cikin littattafai kaman haka: Akhbaru Makka na Al-Fakihi, Akhbaru Makka fi Qadimi Dahri wa Hadithihi, ƙarƙashin asar na 1845. Haka As-Sunanul Kubra ta al-Imam an-Nasa'i, ƙarƙashin asar na 1807. Haka Ash-Shawkani a cikin Nailul Awtar, ƙarƙashin asar na 1269. Duka sun kawo daga Wahab ibn Kaisan. Wahab dan Kaisan ya ba da labari ya ce ijtama'a idani ala ahad ibn Zubair. Idi guda biyu sun haɗu a zamanin Ibn Zubair radiyallahu anhu ba, fa akhara al-khuruj hatta ta'ala an-nahar. Sai jinkirta fitowa sallah har sai da hantsi ya ɗaga sosai. Thumma kharaja, sannan sai ya fito, fa khataba fa atala al-khutba, sai yayi khutba mai tsayi. Thumma nazala, sai sako da kan minbari, fa salla raka'ataini, sai yayi salloli raka'o'i guda biyu. Walam yusalli bin nas yawma idhin al-juma'a, amma bai yi wa mutane sallar Juma'a irin wanda aka saba al'ada ba. A nan gurin zaka ja layi wa aikin Abdullahi ibn Zubair. Mun san a ka'ida da sunna ta tanadar da sallar Idi shine ana fara yin sallah ne sannan sai ya khutba. Ibn Zubair a wannan asar din sai da ifara yin khutba sannan sai ko sai sallar Idi. Sakamakon wannan, fa'aba zalika alaihi nasu min Bani Umayya ibn Abd Shams. Wasu daga cikin mutanen Banu Umayya sai suka yi wa shi Ibn Zubair inkari akan haka. Fa dhukira zalika li Ibn Abbas radiyallahu anhuma fa qala asaba sunna. Amma lokacin da aka ambata wa Ibn Abbas sai ya ce ai ya dace da sunna. Fa dhukira zalika li Ibn Zubair, sai aka ba Ibn Zubair wannan labari ga abin da ya faru da Ibn Abbas, sai ya ce ai irin wannan ya taɓa faruwa da Sayyidina Umar ma, shi ma ya aikata irin wannan. A ƙarƙashin wannan shine za mu yi tambaya: shin Ibn Zubair Juma'a yayi ko kuma sallar Idi yayi? Idan Juma'a yayi, magana ɗaya kenan. In Idi yayi, ya aka ya fara yin huɗuba kafin nan ya zo yi sallah? Ra'ayin cewa sallar Juma'a yayi shine ra'ayin Malam Ibn Taymiyyah al-Jadd, wanda shine asalin wanda ya rubuta littafin Muntaqal Akhbar, kafin daga baya Shaukani ya zo ya masa Nailul Autar. Shi yasa zaka ga shi kansa Ash-Shaukani ya kawo a cikin Nailul Autar maganar da shi Ibn Taymiyyah al-Jadd ya ambata a asalin littafin sa na Muntaqal Akhbar akan cewa sallar Juma'a ce yayi, saboda akwai ra'ayin malamai. In mun tuna malamin mu Malam Albani Zaria, Allah masa rahama, yana da ra'ayin cewa a yi sallar Juma'a kafin zawali.
To sun ɗauki wannan asar ɗin na Ibn Zubair, su wayannan malamai sai suka sa shi ƙarƙashin wannan babi, suka ce ai tunda idi ta haɗu da juma'a, Ibn Zubair sai ya ƙi fitowa da wuri, sai ya bari da hantsi ya tura, amma ba a yi wa zawali ba, sai ya fito sai yi sallar juma'a a madadin sallar idi. Ga abin da Shaukani yake cewa haka a cikin Aunul Ma'bud ma ya kawo irin wannan magana din. Yace qala Ibn Taymiyyah fil Muntaqa ba'da an saqar riwayat al mutaqaddima an Ibn Zubair, qultu, Ibn Taymiyyah al-Jadd ya ce inna ma wajhu hadha, haƙiƙa fuskar da za a sanya ma'anar wannan asar ɗin na Ibn Zubair, annahu ra'a taqdimatal jum'ati qabla zawal, shine Ibn Zubair yana ganin halacci na gabatar da sallar juma'a kafin zawali, faqaddamaha, dan haka sai i gabatar da sallar juma'a a wannan lokaci, wajtaza biha, sai ya wadatu ya isu da yin wannan sallar juma'a din, anil idi, gabarin yin sallar idi. Intaha, ya ce to maganar malam ta kare. Kaga shi kansa mai Muntaqal Akhbar Ibn Taymiyyah al-Jadd ya kawo asar din Wahab ibn Kaisan dan ya ishara zuwa ga cewa ba fa sallar idi ba, sallar juma'a. Wanda a cikin Aunul Ma'bud ya kawo irin wannan asar ɗin, irin wannan maganar daga Al-Khattabi. Al-Imam Al-Khattabi yake cewa al-muradu bi qawlihi faman sha'a ajza'ahu min al-juma'a wa inna mujammi'una, wancan hadisi, sai yake cewa ai an huduril juma'a. Da manzo Allah ya ce ai wannan idin ta wadatar da kai daga sallar juma'a, yana nufin daga halattar taron sallar juma'a, ma'ana ka je gida kai azhar. Sai ya ce wala yasqutu anhu zuhur, amma azhar bata faɗi daga kansa ba. Wa amma sani Ibn Zubair fa innahu la yajuzu inda, ya ce amma kaga wannan abin da Ibn Zubair yayi na kin yin, na fara yin khutba sannan sako i sallah, ya ce fala yajuzu indi, ni a fahimta ta gaskiya baya halatta an yi humala dora shi akan wata ma'ana illa ala mazhabi man yara taqdima salati qabla zawal, sai dai a dora shi a mazhabin malaman da suke ganin a iya gabatar da sallar juma'a kafin rana ta yi zawali. Wannan Imamul Khattabi shi ma ya ce abin da asar ɗin can yake nufi kenan. Kaga a bisa ma'anar asar ɗin Wahab ibn Kaisan, idan har Ibn Zubair sallar juma'a yayi, ai lalle kwa ya je gida ya kwanta ya ƙi kowace sallah ma sai la'asar, to ai yayi azhar, kaga idi ce bai yi ba. Wanda kaga wannan asar ɗin ya saba da abin da masu cewa ba juma'a ba azhar suke, su cewa ma aka yayi juma'a. A ƙarƙashin wannan sai mu tafi riwayar Ata ibn Abi Rabah. To riwayar Ata ibn Abi Rabah ita ma kala biyu ce. Da akwai asar ɗin da ya zo ta hanyar Ibn Jurayj Abdul Malik kenan, sannan kuma da akwai wanda ya zo ta hanyar A'amash Sulaiman ibn Mihran. Idan ka ɗauki na farkon wanda ya zo ta hanyar Abdul Malik ibn Jurayj, shine ɗaya daga cikin malamanmu, Allah ya masa rahama, ya ɗauki littafin Nailul Autar, kamar yadda duk mun ga bidiyon, yana karanto maganar Shaukani akan cewa qauluhu lam yazid alaihi ma hatta sallal asra zahiruhu annahu lam yusalli zuhra. Duk mun ga bidiyo din. Wannan maganar da malam ya kawo ta da bayanin nan na Shaukani ya zama hujjarsa a gurin cewa to shikenan ba za a yi sallar azahar ba, ba za a yi juma'a ba har sai la'asar. To dan uwa ɗalibi mai albarka, ɗauki alƙalaminka baka wani labari cewa shi wannan asar ɗin da aka gina wannan hukunci a kansa asar ne da ifi, ba shi da inganci, ba shi da inganci kwata-kwata. Ga dalili kamar haka: ka ɗauki littafin Sunan na Imamu Abi Dawud, Sunan Abi Dawuda, wannan asar ɗin yana ciki, shine asar na 1072. Abu Dawuda ya rawaito shi, ce qala haddathana Yahya ibn Khalaf qala haddathana Abu Asim an Ibn Jurayj, daga Ibn Jurayj, qala, ice qala Ata, Ata ya ce ijtama'a yawmu juma'atin wa yawmu fitrin ala ahdi Ibn Zubair. Da juma'a da ƙaramar sallah da kuma juma'a sun haɗu a zamanin Ibn Zubair. Faqala, sai ce idan ijtama'a fi yawmin wahidin fa jama'ahuma jami'an, sai haɗe su gaba ɗaya, fa sallahuma raka'atayn bukratan, sai yi sun musu sallah raka'a biyu da farkon hantsi, falam yazid alaihi ma hatta sallal asra, shine gabar, bai yi ƙari a kansu ba akan wata sallah sai da lokacin sallar la'asar yayi. Wannan hadisin da muka biya, sake komawa isnadin sa ba, zaka ga ya ce qala haddathana Abu Asim an Ibn Jurayj qala qala Ata. To kaga wannan Ibn Jurayj Abdul Malik, a gurin malaman hadisi idan ya zo ba da labarin hadisi sai kasance sigar da ya amfani da ita shine ice ƙala, To nau'i ne na tadlisi a gurinsa, wanda suka ce ahir idan matuƙar Ibnu Jurayj ya kawo athar ko ya kawo labari da wannan sigar, kwata-kwata ba a karɓa, mai rauni ne, mai rauni ne. Dole sai ya ba da labari na sai ya ce sami'tu ko sa'altu ko wani abu mai kama da haka. Amma ya ce ƙalawa ne, suka ce tadlisi ne da a kiyaye shi, ba a karɓa. Biyo ni tare da ni, ka ɗauki littafin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal na Abul Hajjaj Al-Mizzi. Mizzi ya rasu 742. Haka ka ɗauki Tahdhibut Tahdhib da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, ya rasu 852. Haka littafin Al-Muhaddith Al-Fasil Bainar Rawi wal Wa'i na Ar-Ramahurmuzi, ya rasu 360. Zaka ga ya kawo shi, ce qala haddathana Abu Muhammad Al-Ghazza, qala haddathana Ja'far ibn Abdul Wahid, qala ice qala lana Yahya ibn Sa'id Al-Qattan. Babban malamin hadisin nan, Malam Yahya ibn Sa'id Al-Qattan, ya bamu labari, yace kana Ibn Jurayj saduqa, yace Ibn Jurayj saduq ne, martabarsa kenan. Sai yace idza qala haddathani fa huwa sama'un. Idan ka ji a labarin hadisin sa ya ce da kai haddathani, to jiye daga bakin malami. Wa idza qala akhbarana aw akhbarani fa huwa qira'a. Idan kuma ka ji ya ce akhbarani ko akhbarana, to qira'a ce. Wa idza qala qala, amma idan Ibnu Jurayj ya ce qala, kamar yadda muka ji a riwayan nan ya ce qala qala ata, ya ce wa idza qala qala fa huwa shibuhur rih, ya ce to wannan magana kama take da iska, ma'ana ba ta da wani amfani, rarrauna ce. Yadda iska take ba ta da rauni, in ka kama iska ka kama babu, to ita ma riwayar Ata, idan riwayar Abdul Malik Ibnu Jurayj in ya ce qala, to misalin ta misalin iska ne, magana ce mara kwari, mara inganci. Wannan asar ɗin kuma da malam ya kafa hujja da shi ya buɗe littafin Nailul Autar ya karanta, har yake cewa ba a sallah a zahar ɗin Ibnu Jurayj, gashi a cikin Abu Dawud da 1072, da ya kawo asar ɗin sai ya ce an Ibnu Jurayjin qala qala ata. Ɗaya kenan. Na biyu, ka je littafin Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal, har wa yau na Al-Mizzi, yake cewa wa qala Abul Hasan Al-Maimuni an Ahmad. Abul Hasan Al-Maimuni ya kawo magana daga malam al-Imam Ahmad ibn Hanbal, yake cewa idza qala Ibn Jurayj qala, idan kuka ji Ibn Jurayj ya zo ba da labarin hadisi ya ce qala, fahdharhu, yace to ku kiyaye wannan magana, ku kiyaye ta. Wa idza qala sami'tu aw sa'altu, amma idan ka ji ya ce sami'tu, naji wane ya ce, ko ya ce na tambayi wane, shi kuma ya ce da ni kaza, ya ce to ja'a bi shay'in laysa fi nafsi minhu shay, to yana zuwa da abin da ranmu baya kaikayi a kansa, za mu iya karɓa. Amma idan har ƙala ya ce, to ku kiyayi wannan magana. To kuma ita ce sigar da Ibnu Jurayj ya amfani da ita wurin kawo waccan magana daga Ata akan cewa Ibnu Zubair da sallah ta Idi raka'a biyu ya shiga gida bai fito ba har sai la'asar, bai yi wata sallah tsakaninsu ba sai ita. Kaga akwai wannan illa ta Abdul Malik Ibnu Jurayj, kuma suna nassanta ƙala ɗin, kuma ita ɗin ƙala da ita yi amfani. Magana ta biyu kenan. Magana ta uku, ka ɗauki littafin Ibn Rajab Al-Hanbali, sharhin da yayi wa Ilal na Imam Abu Isa Tirmidhi, shafin sa na 600, juz'i na 2, ya kawo maganan al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Ahmad yake cewa kullu shay'in qala Ibn Jurayj qala Ata, ya nassanta da ma sunan Ata ɗin wanda yake a asar ɗin saman. Yace duk abin da kaji Ibn Jurayj ya rawaito maka, yace da kai qala Ata, Ata ya ce, yace au an Ata, ko yace da kai daga Ata, fa innahu lam yasma'ahu minhu, yace to wannan magana ka bi ta a hankali, bai ji daga Ata ba, ma'ana akwai inqita'i. Saboda haka asar ne da'if. Ibnu Jurayj yace qala Ata, ga Imam Ahmad yana gaya muku ku ɗaliban ilimi, yace idan har ka ji Ibnu Jurayj ya ce da kai qala Ata ko an Ata, ice wannan magana bai ji ta ba. A sama gashi mun ka maka maganan su manyan malamai suna cewa da kai su Yahya ibn Sa'id al-Qattan suna cewa idan Ibnu Jurayj ya ce qala, yace to wannan magana misalin iska ce, ba ta da wani ƙwari, magana ce mai rauni. To kuma wancan asar da malam ya buɗe Nailul Autar ya karanto, an gina shi ne a ƙarshe ne wannan riwayar. Kaga magana ce rarrauna. Ya za ka ɗauki magana mai rauni ka gina addinin ka akan ta?
Idan ni kana ganin ba za ka ɗauki magana ta ba, ɗauki me na faɗa, je ka gurin malamin ka ce, "Malam, ga wannan bayanin, akwai shi ko babu?" Je kai tambaya, je kai tambaya, je kai tambaya. Wannan riwaya ta biyu ke a wannan ɓangaren riwayar Ata ta hanyar Ibn Jurayj. To akwai kuma ta ɓangaren A'amash, ita ce ta biyu, ita ma tana Sunan Abi Dawud 1071. To ita ma ɗin bata kuɓuta daga tadlisin A'amash ba, wanda shi ma A'amash yana cikin almudallisun, kamar yadda wannan abu ne sananne a gurin ɗalibai ilimi, wanda zaka ga Abu Dawud ya rawaito ce qala hadathana Muhammad ibn Tarif al-Bajali, ya ce qala hadathana Asbat anil A'mash an Ata ibn Abi Rabah, wanda wannan tadlisi ne. A'mash shi kada ya isa riwayar rauni. Yake cewa qala, ya ce salla bi ibn Zubair. To bayan wannan illar, mu kau da kai ma daga ita, mu ce ma ba ita, mu karanta ta, ita kuma ba ta da hujjar a cikin ta, babu hujjar da kai kake son ka ce ba sai an yi azhar ba, domin a cikin ta abin da yake nunewa ma an yi azhar din, tare da cewa kuma tana da illa, akar ne da yake mai illa. Ga abin da yake cewa: salla bi ibn Zubair fi yawmi Eid, ya ce Ibn Zubair yayi mana sallar Idi fi yawmi juma'atin awwalan nahar, a farkon hantsi yayi mana sallah. Thumma ruhna ila al-juma'a. To bayan an yi sallar Idi, sai kuma sai muka tafi, dama a musalla ke sallar Idi, sai ce to bayan an yi wannan sai muka watse, sai kuma muka tafi zuwa ga sallar Juma'a. Falam yakhruj ilaina, sai kasance Ibn Zubair bai fito zuwa gare mu ba. Fasallaina wuhudanan, ma mu kenan, sai suka ce sai muka yi sallan mu ɗai ɗai ɗai, tun da ran Juma'a ne kuma liman bai zo ba, kaga kowa wace sallah zai, kowa sai tashi sai sallarsa ta azhar, wuhudanan, ɗai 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 ɗai. A yau kuma mamu masu comment cikin awam masu cewa ai mu daga Idi sai gida, ku fa ba ku ne malimaman ba, ko mabiyan ne. To yanzu ga mabiyan ne suke baka labari su sun yi sallolinsu na azhar ɗinsu, amma kai kana nan a Najeriya kana cewa kai ba za ka yi taka ba, kai sai lasar za ka yi. Asar ɗin ma da yana da illa ta an ana ta al-A'mash. Tare da haka sun gaya maka su sun yi sallar su ma, su sun yi wasal, gashi nan, fasallaina wuhudanan, sai muka yi sallan mu a ɗaiɗaiku. Kai kuma ka ce ba za ka yi ba. Ya yi kyau. Sheikhul Islam ya ce wa kana Ibn Abbas bi Ta'if. To wannan lokaci Ibn Abbas yana Ta'if. Falamma qadima zakarna zalika lahu, yayin da ya dawo sai muka bashi labari, muka ce an yi Juma'a, Ibn Zubair ya shiga gida bai fito ya ja mu sallar Juma'a ba, amma mun yi sallolin mu daidai. To yanzu a ciki yayi sallar sa ko bai ba? Kaga asar din bai baka labari ba. To a nan ne Ibn Abbas ya ce asaba sunna, ya yi daidai ai da bai fito ya yi muku sallar Juma'a din ba, saboda afuwar da ake yi, waɗansu sun zo daga ƙauyuka, daga garuruwa, sun taho sallar Idi, yanzu sun koma garuruwan su kuma ga sallar Juma'a, kuma yanzu za su ƙara tasowa daga garuruwan su na ɗazu su ƙara dawowa. Shine kamar shine asar ɗin Ibn Sayyidina Usman ya nuna, shine abin da Ibn Sayyidina Usman ya nuna. Su aka yi wa rukusa, sai aka ce to ba sai kun dawo ba. Shine abin da asar yake magana. Amma ba ana nufin ba za ka yi azahar ba. Ba ka yi azahar, in ka so kai Juma'a, in ka so kai azahar. Shine abin da karatun, ba wata wahala, ba sarƙaƙiya. To wannan ta sa idan ka kara wannan riwayar Ibnu shi riwayar Ata ibn Abi Rabah kenan ta hanyar Amash, kaga abin da ta nuna, su kansu mamudin sun yi sallar su. Shi yasa idan ka koma gurin As-San'ani a cikin Subulus Salam yake cewa qultu, nace, wala yakhfa, baya boyewa ga mai karatu, anna Ata'an, cewa Ata ibn Abi Rabah, akhbara, ya ba da labari, annahu lam yakhruj Ibn Zubair, cewa Ibn Zubair bai fito gida ba li salatul Juma'a, dan ya sallar Juma'a. Wa laysa zalika bi nassin qati annahu lam yusalli adh-dhuhra fi manzili. Yace wannan ba nasi ne da yake nuna cewa wai bai salla azhar kuma a cikin gidansa ba. Fal jazmu bi anna madhhab Ibn Zubair suqutu salati adh-dhuhri fi yawm al-jum'ati yakunu idan ala man salla salat al-eid li hadhihi ar-riwaya ghayru sahih. Sai ya ce saboda aka kulla wani mazhabi ko ta fahimta akan cewa Ibn Zubair da ya shiga gida bai yi sallar azahar ba, ya ce mazhabi ne ko fahimta ce da take ba ingantacciya ba. Ga nassin mun karanta bai nuna haka ba. Wancan kuma da ya ce bai sallar ba, gashi nan mun gaya maka rarrauna ne, Ibnu Jurayj ne ya balla shi. Sai ya ce ghairu sahih, bai inganta ba.
Lihtimali annahu salla dhuhra fi manzilihi, ya ce saboda akwai ihtimali, ba abin da zai hana a ce bai salla azhar ɗinsa a gidansa ba. Bal fi qawli Ata, kai bal in kai ta'ammuli na karatun na riwayar Ibn Ata ma, innahum sallu hudanan, akan cewa su din sun yi sallolin su ɗai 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 ɗai, ayi zuhura, ma yushiru bi annahu la qa'ila bi suqutihi. Wannan a cikin aikin su ya nuna cewa su ba ma sa cewa dama babu azhar, domin da a fahimtar su babu azhar da ba za su yi ba, amma yin su ya nuna cewa sun gane cewa ana yi ne, a ilimin su sun san ana yi, shi yasa suka yi. Wannan shine karatu, shine karatu. Hakan ka koma cikin al-Awsat fi sunani wal ijma'i wal ikhtilaf, littafin Malam Ibn al-Munzir, ƙarƙashin asar na 2185, zaka ji yana cewa qala Abubakar, shi Malam Ibn al-Munzir yana cewa ajma'a ahlul ilmi, malamai ma'abota ilimi sun yi ijma'i, ijma'i ya hakaito, ala wujubi salatil juma'a, a bisa wajabcin sallar juma'a. Wa dallatil akhbaru thabitatu an rasulillahi sallama, ya ce tabbatattun hadisai kuma daga manzon Allah sun yi nuni ala anna fara'idas salawati khamsun, sun yi nuni a bisa cewa farillan salloli guda biyar ne. Wa salatul idaini laysa min al khamsi, ita kuma sallar idi guda biyu ba su daga cikin salloli farillai guda biyar. Wa idza dalla al kitabu was sunnatu wal ittifaqu ala wujubi salatil juma'a, ya ce kenan idan da kitabu was sunna da ijma'i na malamai sun yi nuni a bisa cewa sallar juma'a wajibi ce, wa dallatil akhbaru an rasulillahi sallama ala anna fara'ida salawatil khamsi al khams, kuma nassoshi daga manzo Allah sun yi nuni akan cewa salloli na farilla guda biyar ne. Wa salatal idaini laysa min al khamsi, haka ita sallar idi guda biyu ba ta daga cikin wannan guda biyar din. Wa idza dalla kitabu was sunna wal ittifaqu ala wujubi salati al jum'ati wa dallat al akhbaru an rasulillahi sallama anna salatal idi tatawwu lam yajuz tarku fardin bi tatawwu. Yace idan har haka abin yake cewa sallar farilla, sallar juma'a farilla ce, sallar idi haka hadisai suka nuna tatawwu'i ce, ba zai yiwu a sarayar da farilla saboda tatawwu'i ba. Shi yasa a farko ya fara kawo maka maganar Nu'man, ya ce wa qala Nu'man fil idaini yajtami'ani fi yawmin wahidin yashhaduhuma jami'an, al-awwal sunna wal akharu farida. Yace duk guda biyun mutum ma zai ji. Wanda wannan kusan shine ra'ayin Ibn Hazm, tare da shi Ibn Hazm dama mun san shine zabi ne, yana ganin da idin da juma'ar kowace ma sai an je ta ma, ba ma wani magana wani dalilin ma ba za ka je ba. Yace duk wani asar ma sabanin wannan ma bai ma inganta ba. Allah masa rahama. Amma dai wannan shine gaskiyar magana. Sannan mu ya ishe mu kadai, ya ishe mu duka tabbatar ta daga manzo Allah sallama cewa manzo Allah yana zuwa. Hadisi yana cikin sahih al-Imam Muslim daga An-Numan ibn Bashir, yake cewa kana Rasulullahi sallama yaqra'u fil idain, ya ce manzo sallama yana karantawa a sallolin idi karama da ta babba. Wa fil juma'ati, haka idan ran juma'a ma ta zo yana karanta sabbisma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya, yana karanta wa'annan surori su biyu. Qala, ya ce wa idha ijtama al eid wal juma'a, haka idan sallar idi da ranar juma'a suka haɗu fi yawmin wahidin, a rana ɗaya, ya qara'u bihima aidan fi salatayn. Annabi sallama ya kasance, ma'ana ba su haka yake yi, in dai sun haɗu, to abin da ya karanta a idi na sabbi da kuma halataka, to ita zai karanta kuma a cikin sallar idi a rana. A riwayar al-Imam Ahmad ma cewa wa rubba majtama'a fi yawmin wahid, ya ce sautari ko akan samu su haɗu a cikin a rana guda ɗaya, da juma'a da ranar idi. Yace to in dai sun haɗu, manzo sallama idan ya zo yayi karatun sallar idi, yayi sabbi, ya karanta hal'ataka, to idan sallar juma'a ma ta zo, su ma abin da yake zuwa sallama ya karanta a ciki kenan. Ya ishe mu abin alfahari, abin koyi, a ce manzon Allah yana yin ta. So ina dalilin da zai sa ka ce ba za ka yi azahar ba? Ina dalilin da zai sa ka ce kai ba za ka yi azahar ba, za ka yi juma'a ba, ba abin da za ka yi sai sallar idi? Alhali asar ɗin da ka dogara da su guda ɗaya, ka ji sallar juma'a ma aka ce yayi. Na biyu kuma ka ji na farko Ibnu Jurayj yayi an ana a cikin sa ya ce qala qala Ata, malamai kuma sun ce riwaya ce da'ifa. Na biyu kuma ga an anar A'amash, sannan kuma a ciki gashi ba a ce da kai Ibnu Jurayj, gashi ba a ce da kai Ibnu Zubair ma bai sallar ba. Ihtimali ne, zato ne, Bisa ra'ayin wa'ancan zato ne suke gina a kansa. Sai ka sauka daga kan asali saboda zato, saboda riwayar da bata inganta ba ta fuskar sanadi. Ba na tunanin kayi wa kanka adalci. Wannan tasa zaka ga hatta Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ma ya tattara riwayoyin gabaki ɗaya, ya ce da akwai ittirabi ma a cikin su ma, akwai ittirabi a sanadin su, akwai ittirabi a cikin matanin su ma. Saboda haka mu koma kan asali, mu rabu da takalidanci da ta'assubanci da rufe ido da makauniyar biyayya akan ra'ayi. Ni ina tare da ra'ayin wani, idan ya kasance kuma akan kuskure yake fa, ka nemi inda daidai yake. Ina ne manzo sallama zai farin ciki da kai idan ka bi? Ina ne yake da ingantattun riwayoyi? Ina ne yake da magana sahiha ingantacciya? Wannan shine abin da zan gabatar a taƙaice, a bisa cewa riwayar da ake hujja da ita akan cewa ba za a yi sallah azhar ba, ba za a yi juma'a ba, Ibn Zubair haka yi, riwaya ce da take da'ifa, riwaya ce da Ibn Jurayj yayi tadlisi a cikinta, yace qala qala ata. Mun gabatar kuma da abin da malamai suka faɗa akan tadlisin sa. In dai yace qala wa huwa shibhur rih, iska ce. Imam Ahmad ma yace in dai Ibn Ata, in dai Ibn Jurayj ce da ku qala, yace to fa hadarhu, yace to ku kiyaye shi, ka ku karɓa. Shine gaskiyar magana. Riwaya ce da'ifa. So sai ka zo ka ɗauki riwaya da take da'ifa ko zance da yake mai rauni, Ibn Jurayj ya yi wannan, kuma ka zo ka ɗauka ka gina hukunci akan sa, ka ruguza abin da yake shine asali. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina ta'assubanci, mu daina takalidanci, mu ji tsoron Allah gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.